Yayi me? Na'am, daman wajen wato wajen da'awa, wajen nasiha, addinin nasiha, kai mutum nasiha, da marar aminkum munkaran, duk wanda ya ga abin da yake munkari ne, kamar mutum shehin malami ne a bashi matsayin Allah ko a bashi matsayin annabi ko ya tsallake can. Wannan hadari ne, kai shiru. Sai da mutum ya san baya da karatu, baya da hujjar da zai kare kansa, to sai ya haɗa su da wani malamin da yake ya san wannan karatu. Amma in zai iya kare ba, ya ce wannan maganar taka da ka faɗa za ta iya fitar da mutum daga musulunci. Ka yadda cewa malam wani ya fi annabi, ka bar musulunci. Saboda ka saba wa wani abin da ke ma'alumun biddini bid darura, dole ka yadda annabi ya fi kowa banda Allah. Dole ka yadda in kana so ka zama musulmi. Duk mahalukin da ya ce akwai wanda ya fi annabi sallallahu ya bar musulunci. Ka fito masa keke da keke. Ka ce in kana wannan kai imani ka mutu a wannan, sai da Allah ya da sai da Allah ya da. Musamman in ya bayyana maka ya fito fili, shi ma ya bayyana, to sai ka ga masa ga abin da yake faruwa. Ballantana mutum ya ce kuma an taɓa Allah. Kamar labarin ta baku. Su ‘yan ƙadiriya su ba suka yi ba, amma suna yi wa Abdulkadiri, suna yi wa wasu malaman, amma na Abdulkadir ya fi ƙarfi. Amma ‘yan Tijjaniya sun shahara da irin wannan wato tatsuniyoyin. Wata mata ce tana da ɗa, ɗan shi ne yake zuwa yake sana'a yake ko muke kula da ita. Shikenan sai mala'ikan mutuwa zo da kiransa. Shikenan sai ta tafi wajen Sheikh Abdulkadir. Sheikh Abdulkadir malami ne mai ishtihadi, ga zuhudu ga gudun duniya, ya da ilimin hadisi da gwargwado. Ba mu san shi da irin wannan haɗakar ba da tatsuniyar da suki burutsu ba yi bawan Allah. Sai ta same shi, amma a labarin ta same shi, ya maulayi shigo mu kaji kaji mala'ikan rai mutuwa ya ɗauki ɗana, ke ɗaukar muke ɗan naki ko baki da kwashe shi ce, sai hau sama. Ya je samu mala'ikan mutuwa bai gama kwashe rayukan mutane ba a wannan ranar, ya tare shi a ina ya sama ta nawa ce? Ya ce ka dawo da tsohuwan nan ɗanta, ba ta da kowa sai shi. Ya ce ai Allah ne ya umarce shi cire ɗauke ran ɗan. Ya ce nace maka dawo mata da ran ɗanta. Mala'ika ya ce Allah ne ce, sai tankwaɓe jakar, wato ita rayuka ma har jaka gare ta. Sai tankwaɓe jakar rayuka. Aka ce duk wanda suka mutu a wannan ranar duk sun dawo. Shi kuma mala'ikan mutuwa bai masa barazana ba, tunda mala'ikan mutuwa aka ce halittarsa ba a taɓa, Allah bai taɓa halittar wani mahaluki mai ban tsoro kamar mala'ikan mutuwa. To bai tsorata shi ba, sai kuma wajen Allah, sai ka karar Sheikh Abdul Qadir. Ya ce Allah kaga Sheikh Abdul Qadir ko ya tankwabe jakar rayuka. Sai Allah ya ce kai ka tsokane shi. To da Allah ya dace wannan labarin maga ƴaƴanmu ya dace. Ba so ake mai da mu tatsuniyar allolin Girkawa ba. Haba, haba. Me allolin Girkawa? Alloli gare su, akwai allan iska, akwai allan ruwa, akwai allan daji, akwai allan sahara, su Zeus da makamantansu. Kuma akwai ƴaƴansu, sai su zo samu mace a duniya, sai su kwanta ita, sai ta haifar musu ɗa ta hanyar zina. Sirrin Odyssey, Hercules, duk irin su ƴaƴan alloli ne, wal iyaz billah. Kiya suke da god da goddess, akwai Allah namiji, akwai Allah mace. Irin wannan tatsuniya ai bai dace ba. Inda akwai su a duniya suna nan yanzu. Babu su, alamar ƙara ne su kiburu. Kuma mutane da an ce sun yarda da haka. To bai kamata addinin Allah a dinga kawo irin wannan sharholiya mara amfani ba. Allah ya gyara mana. Na'am.
Na ce to su irin wannan malamai idan jingina musu aka ba su aikata haka ba.
Kamar wannan kisar jinginawa a Sheikh Abdul Qadir akai rahimahullah, jingina masa akai akan wannan tsohuwar, jinginawa akai.
Na ce a wajen Allah ba su.
A wajen Allah ba su da komai. Laifin yana kan wannan kirkiro kisar ya jingina. Su kansu ɗan ƙadirai suna faɗa a wata waƙa da Sheikh Nasir Kabara Allah cikin sa yake magana akan lokacin da shi Sheikh Abdul Qadir yake tafiya a cikin Sahara. Sai shaiɗan ya zo ya bayyana gare shi akan kujera mai haske tsakanin sama da ƙasa. Ya ce masa ni ne mai duka.
Yace masa shine mai duka. Me mai duka? Wato Allah gaba ki ɗaya. Ko ce ya yafe masa zunubansa gaba ki ɗaya, kada ya sake duk abin da ya ma shi ke daidai. Yace tambaya bata zo ga Rasulu ba, balle ne Abdul Qadiri. Yace tafi la'anannan Allah makiri. Ya waƙe waƙa. Kuma an ce da gaske ne shaɗin nan ya zo man saboda ya gan shi yadda yake ibada, yake ibada zuhudu malam. Akwai mutanen da in suna ibada suka tsaya kamar fila in suna sallah, ba sa susa, suna haka haka na yadda muke yi sam, kamar fila in ya tsaya tsaye malam. To sai shaɗan ya zo ya masa waswasi a zuciya. To wannan sai ke so ma ya fito masa a fili ma tukuna. Amma Allah ba ya sallah, ba ya sa a ya tsallake wannan jarabawa. To ga alama cewa bawan Allah ne, kuma malaman suna sun tabbatar akan haka. Malaman da suke tarjama a kansa, Imam Zahabi da makamantansu, su Imam Khatib al-Baghdadi sun maganganu a kansa. Yadda mutanensa suke cewa haka yake ba haka yake ba. Mu suna karanta suna gani. Sai kan ce a cikin littattafansu na sufanci ake samun wannan tatsuniyoyin, amma littafin malaman na hadisi na tarajim babu irin wannan tatsuniya a ciki. Idan wani ma ya kawo kaɗan ne, kaɗan ne, wani ga isnadin bai inganta ba. Sai ga mutumin da ma ya rawaito kisar makaraci ne, mutaham bil kadhib ko matruk makamantan, ko wani ma ba a san shi ba, majhul. Allah ya kare mu. Insha Allah. Wa alaikum salam.
Game da limancin mata, ya halatta idan mata suka haɗu su mace ta yi
Na'am, ya halatta. Nana Aisha ta yi, Ummu Salma ta yi, Hafsa ta yi, amma ita limamiyar mace ba ta zama a gaba ba, sai ta zama a cikin su a sahu da reras, sai ta tsaya a tsakiya. Wato mace ba ta wucewa gaba tsakanin mata ita ma. Ya dai halatta mace ta yi sallah. Insha Allah. Na'am.
Kamar waɗanda sufayen da suke kawo tatsuniyoyi irin haka, sai mutum ya gane na senior da wani malami a jikinsa haka yake masa sallah, sai mutum ya gane abin da suka kuma ya yarda da abubuwan da suka faɗa wa ya halatta mutum ya musu sallah ko zai ƙaurace masa ilimin.
To, idan ka samu wani malami a unguwa ko limami yana yadda da irin wannan aƙidar, har sai ka zauna da shi, ko ka sa wani malami ya zauna da shi, kai kana gefe kana ji. Malam, irin wannan da'awar da ake faɗa ta wato cin mutuncin Allah da cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam da wulaƙanta su, a ce wani mahaluki ya fi su daraja zai abin da su ba su iya ba, ko a ce Allah ma ya ban masa komai ga baki ɗaya. Ka yadda da wannan? Yace iya yadda. Tabbas bai kamata a biya sallah, kuma kamata a yada a san wane ne shi. Amma idan ya kasance bai yadda da wannan ba, a biya sallah, tunda a cikin sallar ba zai kawo wannan abubuwan ba. Kan mutum ne yake yin bid'a, bid'o'i kala kala, amma in zo sallah baya bid'a, ka bi sallah. Mutum na kanta salatul fati, salatul fati nan ya ɗauka ta fi salatin Ibrahimiyya daraja, amma idan zo sallah, sallah zai maka tsaf irin ta annabi, ka bi sallah, ba ruwanka da salatul fatin sa. Wannan shine abin da malamai muhaqqiqun suka tabbatar game da. Kuma ana masa addu'a Allah sa ya gane ya daina wannan taliqat. Amma idan ya ce maka ni salatul fati ma da nake har a cikin sallah zan maka ita, kuma ta bi wannan salatul Ibrahimiyya, ka ce wani salati ya fi na annabi kuma ya da mutu a bisa haka, to kar ka bi sallah. Inda ya ce maka na yi a cikin sallah, kuma zai wata ran ya manta ba zai yi a sallah ba. Dan ce Allah ya shirye shi insha Allah. Na'am. Wa alaikum salam.
Mutum ne namiji bai samu sallah ba, ita mata suna sallah, sauran sallah, yana kwaɗayin da irin sallah.
A ina ya gansu? To, idan ya kasance mutum ya zo garin da ba maza sai mata, ba maza kwata-kwata, ba masallacin maza sai masallacin mata, ko yana gwada yin sallah. To, akwai za mu zo mu ji wata ruwaya, wata baiwa Allah ta ce, ana sallam ya ba ta iko ta dinga limanci wa mutanen gidanta. Na jin Ummu Ruqayya, sallam ya ba ta dama ta dinga sallah a gidanta. Za mu karanta sati mai zuwa insha Allah. Sallam ya ba ta dama. Sai malamai suka ce to su waye mutanen gidanta?
Bayinta ne guda biyu. Bayinta ne guda biyu, ta sanya musu, wato ta rataye ‘yancinsu idan ta mutu. Kaga sa da ita har ta mutu. Ta ce duk ran da na mutu kun zama ƴaƴaye, kun samu freedom ɗinku. To haka shi namijin zai kira sallah, ita kuma ta limanci, duk bayanta ne. Ya halatta bawan mace ya ganta da kayan gida. Zai shiga tana bacci, zai shiga ko ina a gidan nan, bawanta ne, ita ke makasa. Kamar da idan mutum ya siyo baiwa, zai ga jikinta ga baki ɗaya, tasa ce, mulkinsa ce. To ita ma shi wannan bawan zai iya ganta ko da yaushe. Saboda haka sai ya kira sallah, idan mutum zai musulmanci. To a bisa wannan shi ma wato haditha ce wacce take furadiyya, wato kisa ce wacce take ba a cika ɗaya ku ba a cika samunta ba. Ba a cika samu ba. To amma jumhurin malamai sun taɓa kan cewa lallai mace ba ta limanta maza. Saboda shi mutum, shi kansa musulmi ya yi sallah a bayan mace, ya san sallar nan ta haihuwa. Saboda ba sallah zai ba. Ba mutum da zai ce maka ya sallah da khushu'i da tsoron Allah ya ce liman. Kada yake. Ya dinga kalle kalle kenan. To wannan kalle kallen daga cikin illoli kenan, kaɗan daga cikin illoli ma kenan. Sannan ba a samu sahabbai sun yi ba, ba a samu tabi'a sun yi ba, har za mu sai Imam Malik da bayan su ba a samu an samu mata suna limanci ba. Abin ya shahara a ce addini nassi. Ko da lalura ce ka samu mata suna jam'in su. Alal misali, akwai inda ake jam'i kamar harami, haramin Makka ko Madina. Za ka samu mata sun zo group ne, za ki sallah, ai ta zama liman, zai iya yiwa. To amma dan Allah mutum ya zo haramin Makka ne akan ya lalabo jam'in maza, sai ya lalabo jam'in mata. To Allah ya taimaka mana. Na kai na ƙarshe. Wato shi mutumin da ya tashi akan al'ada, kamar sun mai da addinin musulunci ma al'ada ce, yana da wahalar sha'ani, yana da wahalar sha'ani. Kamar Kirista ne a ɗora shi akan cewa Yesu Almasihu Allah ne, ka yadda da cross. To haka masu irin wannan aƙidar, masu sa hoton wato Shehu Jelani gashi nan, ko kuma wato Shehu Inyas a sanya shi a gida ko a jikin mota akan babur, gani suke babur ɗin ya fi albarka inda hotonsa. A ga wannan haɗari ne. Ko in babu shi a jikinsa bai samu albarka ba. Wa ke kawo albarka? Allah. Wa ke cire albarka? Allah. To ka ce wani mahaluki ne zai ka ɗauki matsayin Allah ka ba wani mahaluki, wannan shirka ce. Amma ta bai san shirka ba ce. Sai ka zauna keke da keke ka masa filla filla, a hankali a hankali ya gane, kuma ba zama ɗaya ba, a hankali a hankali kana ba shi nasoshi a bisa haka. Ka ba shi hadisan da ake nuna wato tabbatar da dogaro da Allah, da ayoyi suke magana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ba ka sunan wani malami ba ko wani shehi, wa iyyaka nasta'in, gare ka kaɗai muke neman taimako, ba sunan shehi ba. To mutum a gaya masa irin wannan a hankali a hankali, ta yi ya farka, ta ya gane na inda akwai falala ta shirya gare shi, in kuma babu ba zai shirya ba. Amma karatun sunna shi ke magani irin wannan bidiyoyi. Mutum nan karanta hadisan ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, ba su kullu ba, ba tatsuniya ba, ba baƙi waƙe ba, ba waƙe waƙe ba. Da karanta Qur'ani a bisa fahimtar sahabbai da fahimtar tabi'awa, ka karanta sunna a bisa fahimtar magabata, wanda za ta yi maka maganin irin wannan sokullan da ake kawo. Wani gani yake shi in bai dariƙa bai sufanci ba bai shiga aljanna ba. To sai mu tambaye shi, da Allah annabi ya taɓa sufanci? Shi ba dan aljanna ba ne? Shi aljanna ma ba tasa bace yadda ake faɗa. Sahabbai sun sufanci? In sun sufanci wata dariƙa suka yi? Don Tijjaniya daban, Ƙadiriya daban, akwai Sunusiya, akwai yan Nakshabandiya, Akwai 'yan Baha'iyya, duk sufanci ne. To wace sahabbai suka yi? Imamu Maliku ba shine namu ba, shi wace sufiya yake yi? Wani sufanci yake yi? Abu Hanifa, Shafi'i, Hanbali, duk wayannan mutanen kirkin in ba su da sufanci kun suka mutu, wuta shi kake nan? Ha, akwai matsala abun, akwai matsala. To wannan kadai ka bashi tambaya ce ya binciko maka inda aka ce Imam Maliki yana sufanci. Kuma ka ɗauko ɗariƙar Tijjaniya, yaushe ta fito? Dudu ta kai shiga 500. Shi kansa mahaifin wanda yake ɗariƙar Tijjaniya aka san shi Tijjaniya, shi babansa na ɗariƙarsa ba ya yi. To zai ce kakanninsa da baban kakansa da kakan babansa, kakannin kakanninsa duk suna wuta, ko da ba su yi abinsa. Haka wannan fitina ce. Shi mutum karan kansa in ya zauna a tsaraki zai san cewa abin nan fa da yake ba daidai ba ne, amma wallahi ya sani, sun sani. Amma kawai inda kace inna wajadna aba ana ala ummati, taurin kai da kuma an maida addini ya zama mai al'ada. Al'ada. Wannan tsoro kada ya zama wato istidraji ne Allah yake musu. Mutum ne ba zai gane gaskiya ba, zai mutu akan gaskiya ba, sai Allah ya bar mutum akan batansa. Wa umli lahum inna kaydi matin. Allah ya shi mu. Sai mu tsaya nan. Aqulu qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.